Suna gashi babu anti sai barista. Dariya Mudassir ya sannan ya ce, ni dai yau haka zan ce. Zama ta a ɗaya daga cikin kujerun ofishin tana faɗin, ka kyauta to. Shi ma zama yi sannan ya ce, Anti Jannat, ina wuni? Lafiya alhamdulillah, ya ayyuka, ya gida? Lafiya yau, ya yara? Suna nan fa lafiyan su ƙalau, masha Allah. Amma Mudassir, zan iya ganin su yanzu? Akwai abin da nake son sani game da kes ɗin. In babu komai, bari a fito miki da su. Cikin ƙanƙanin lokaci ya kira police wani ya fito da yaran Musaddiq duka, amma babu shi a ciki. Sun ci duka kam sun galaba ita, fuskar nan ta kumbura dam. Cikin ƙwarewar aiki ta gyara zamanta sannan ta fara jero musu tambayoyi suna amsawa tana rubutawa. Mudassir yana jin su. Bayan ta gama da su ne aka fito da masu dafa abinci har da baba, sai zaro ido suke su ma. Bayan ta gama da su aka maida su, sannan aka fito da oga kwata-kwata, wato Musaddiq. Ya ci duka shi ma, idonsa ya yi jawur, a kumbure saman yake suntum. A ƙasa aka ajiye shi sannan barista ta gyara zama ta fara bashi tambayoyi tukun. Duk abin da tambaye shi sai ya ɗago kai a kalle ta, ya ɗauke idonsa, ya ƙi cewa komai. Kusan minti nawa ta yi tana tambayar sa amma bai amsa mata ko kalma ɗaya ba. Bayan ta gama ta ce wa Musaddiq a maida shi ciki. Police ɗin aka kira ya ɗaga shi, kasancewar hannunsa da ankwa, da haka ya ɗaga shi suka nufi ƙofar fita. Cikin ƙarni da ihu da baƙin ciki Musaddiq ya furta, sai kun yi nadama. A haka dai aka fita da shi zuwa cell. Kallon Musaddiq barista ta yi sannan ta ce, yana da taurin kai. Ba kaɗan ba ma anti, akwai shi kam, haka yake da tsinannen taurin kai da baƙar zuciya. Dariya barista ta yi sannan ta ce, Allah ya shirya. Ya ce amin. Zan wuce gidan su Nasirin ɗin, ita ma akwai ganawar da nake so na yi da ita har da mijin nata. To babu damuwa, Allah ya taimaka. Da Aimun ta amsa sannan ta kama hanyar gidan su Imran. Imran baya nan sai Nasirin da su Ummi. Bayan an mata iso falon Umma ta gabatar musu da kanta kamar haka. Sunana Jannatu Abdullahi Kaltanga, ni lauya ce mai zaman kanta, sannan ni ce lauyan da zan kare Imran da Nasirin a kotu a gobe in Allah ya kai mu. Na zo ne domin yi musu wasu tambayoyi. Ayya masha Allah, barkanki da zuwa, ga Nasirin ɗin, sai dai shi Imran ɗin baya nan, sai dai a kira shi, cewar Ami. A'a ba komai mama, ki bar shi kawai, ita ma kawai ta wadatar. Zan iya ganin ta ko babu shi. To masha Allah, Allah ya taimaka. Nan fa ta gyara zama ta fara jero wa Nasirin tambayoyi, wasu ta amsa, wasu bata san su ba, wasu ma kalmomin su yi mata nauyi. Haka dai ta gama sannan ta yi musu sallama ta tafi. Washe gari tun ƙarfe 10 aka hallara a kotu, yau kan babu Nasirin dan bata gama jin ƙwarin jikinta ba. Kotu ya cika maƙil da jama'a, ana jiran alƙali ne kawai. Minti 15 sai ga alƙali nan, kowa ya miƙe bayan alƙali ya zauna sannan magatakarda tashi ya gabatar da shari'ar da za a saurara. Daga nan sai lauyoyi su gabatar da kansu. Wani lauya ne ya miƙe ya ce, sunana Barista Nazifi Ahmad Adamu, ni ne lauyan da zai kare wadda ake ƙara. Tare da ni akwai abokiyar aiki na. Miƙewa ta yi sannan ta ce, sunana Barista Sajida, sannan ta zauna. Cikin isa da taƙama da iya aiki, bari ita ma ta miƙe ta gyara riganta na lauyoyi sannan ta ce, ya mai girma mai shari'a, sunana Barista Jannat Abdullahi Kaltanga, ni ne lauya mai kare wadda yake ƙara. Sannan ta sunkuyar da kai ta zauna. Cikin nazari da ƙwarewa irin ta manyan alƙali, alƙali Ɗahiru Adamu ya gyara zamansa sannan ya ce, lauyan masu ƙara, kina da abin faɗi? Cikin girmamawa Barista Jannat ta miƙe sannan ta ce, ya mai girma mai shari'a, ina buƙatar a bani dama na yi wa baba mai aiki a gidan Imran da Nasirin kafin a baya sallama. Daga baya ina so a bani dama na yi mata wasu 'yan tambayoyi. Kotu ta baki dama, cewar alƙali. Magatakarda ya miƙe ya ce baba ta shigo. Nan ya nuna mata inda za ta tsaya. Daga cikin masu laifi ta fito ta shiga akwatin da ake ajiye wadda za a yi wa tambayoyi. Matsowa barista ta yi ta ce, baba, ko za ki iya bayyana mana cikakken sunanki? Cikin barin jiki baba ta ce, sunana Rakiya Ibrahim, ni 'yar asalin garin nan ce. Kina da miji ne? A'a ranki ya daɗe, bani da miji, sannan ban taɓa haihuwa ba. Yayi, cewar barista. Kina aiki a gidan Imran da Nasirin, bayan wata hatsaniya da ke tsakaninsu aka baki sallama, shin ko me kika aikata suka miki hakan? Objection my lord. Babu wani dalili da zai saka barista Jannat ta tambayi wadda ake zargi irin wannan tambayar. Shin mata san me ta yi ne aka kore ta? Idan sun sallame ta ne haka kawai fa? Cikin gyara zama alƙali ya ce, ƙorafi bai karɓu ba. Barista Nazifi cikin girmamawa ya koma ya zauna. Ni ban san me na yi ba, rana tsaka kawai shi Imran ɗin ya bani takardar sallama, kuma ban san me ke tsakaninsu ba. Yayi, cewar barista Jannat. Bayan kin tafi ba a sake jin ɗuriyar ki ba sai da aka kai su mame gidan da aka sace Nasirin, kwatsam sai kuma ga ki cikin gidan. Shin can ma aikin kika je yi mata ne? Me ya kai ki gidan? Gidan masu laifi. Objection my lord. Barista tana son cusawa wadda ake zargi laifi ƙarfi da yaji bayan zargi kawai.
Ake zai iya zama shari'a saɓanin hankali ne, ba a san abin da zai faru ba takamaimai. A gyara harshe Aljannatu, cewar alƙali. Na gode ya mai shari'a. Mai da kallon ta ga babana da take zara ido sannan ta ce ina sauraron ki. Dama kamfani aka yi aka kai ni gidan nima. Kallon ta sosai Jannat ta yi sannan ta ce yayi. Komawa ta yi ta zauna sannan mai shari'a ya ce lauyan mai kare wadda ake kara, shin kana da wata tambaya? Bani da shi ya mai girma mai shari'a. Za ki iya koma, cewar mai shari'a. Tashi Nazif ya yi sannan ya ce ya mai girma mai shari'a, ina son kotu ta bani dama na ga Imran. Kotu ta baka dama. Tasowa Imran ya zo ya tsaya inda aka tanada domin waɗanda za a wa tambayoyi. Matsowa barista Nazifi ya yi sannan ya ce ko za ka iya bayyana mana cikakken sunanka? Sunana Ibrahim Muhammad Nura. Menene alaƙar ka da Nasirin? Matata ce, Nasirin kuma ƙanwata ce. Good, cewar Nazifi. Shin ko za ka iya gaya mana dalilin da ya sa Nasirin komawa bayan watanni 6 da auren ku, wadda bata koma ba har ya zuwa yanzu da ake gudanar da wannan shari'a? Sun koyar da kai Imran ya yi domin bayanin zai iya faɗin komai a gaban kowa ko ya faɗi ma iyayensu kawai abin da ya faru tsakanin shi da Nasirin. Bai zama lallai ya faɗi gaban kotu ba saboda ba na abu da ya kawo su kotu ba kenan. Sun zo ne akan maganar sace Nasirin. Ɗagowa ya kalli Jannat da ke zaune a ran tana raya idan baka iya kama ɓarawo ba sai shi ɓarawon ya kama ka. An zo daidai wajen da take son a zo ɗin. Allah Allah take Imran ya amsa wannan tambayar ake ta gaba ta yi alƙawarin da kansu za su tona asirin kansu. Ido ta yi wa Imran ya faɗi komai sannan a hankali Imran ya warware kotu komai cikin murmushi nasara Nazif ya juyo sannan ya ce ya mai girma mai shari'a, ko da ga wannan kawai ya isa a gane Nasirin ba kamammiya ba ce, ba ta da kamun kai. Menene dalilin da zai sa wani shiga gidan ko har miji ya ja maki da shi idan bata tantirance ba? Za ta iya yiwuwa abin da Nasirin take ne ya dawo mata. Har yanzu ba mu ji takamaimai abin da ya sa Musaddiq ɗauke Nasirin ba. Wani abin ta yi masa ko kuma shin menene a tsakaninsu ba mu sani ba. Don haka ita kanta Nasirin ɗin abin zargi ce ya mai shari'a. Yana gama faɗin haka ya koma ya zauna a mazauninsa. Barista Jannat, cewar mai shari'a, tasowa ta yi tana murmushi sannan ta ce Imran, shin kana da wata alaƙa ne da Musaddiq? Ina nufin kafin yanzu kun san juna ko wata alaƙa ta taɓa shiga tsakaninku da shi? Ƙwarai kuwa, Musaddiq abokina ne tun muna makaranta. Dan ya ba kotu labarin komai hatta da yadda Musaddiq ya bashi ƙwayar rage damuwa. Cikin murmushi barista Jannat ta juyo ta ce ya mai girma mai shari'a, shari'ar Imran da Musaddiq bata da wata wahalar da za a ɗaga ta ake a dawo. A tunanina komai akan tsari yake, komai a fili yake. Ya mai girma mai shari'a, tun farko alaƙar Imran da Musaddiq babu wani abin alfahari sai na kai rayuwar makaranta kenan. Bayan rabuwar makaranta ransa suka fara haɗuwa da Musaddiq. Bayan rabuwarsa a makaranta ranar ma sai da ya nuna wa Imran tsantsan tsana, wacce irin tsana ita ce ƙwaya da ya bashi ya sha. Duk wanda zai ɗauki abin kusa da hankali ya ba mutum tabbas tsanarsa ya yi. Anya haka ya wuce? Still ya gaya mashi ƙarara yana son ƙanwar nan tasa. Imran ya tsawatar masa don ya musguna musu ya saka su cikin baƙin ciki sai ya kira gida aka yi sa'a kuwa Nasirin ta ɗau wayar. A sashe na yi matuƙar jin daɗi domin so ta zo ita ɗaya ya keta mata haddi. Objection my lord, barista Jannat tana ƙoƙarin furta abin da yake ba haka ba, ita kanta ta ce hasashe kenan bai zama gaskiya ba, tana ƙoƙarin ɗaura wanda ake zargi wani laifi kuma na daban. Barista Nazifi ƙorafi bai karɓu ba, tana magana ne akan tsari. A sanye Nazifi ya koma ya zauna yana faɗin nagode mai shari'a. Ci gaba Aljannatu. Ya mai shari'a, a lokacin sai suka tafi da Na'im, shi ƙanin Imran ne yaya ga Nasirin, kuma su suka ɗauko shi suka kai asibiti. After all Nasirin ta yi nadama aka yi musu aure da Imran. Ya mai shari'a, suna zaman lafiya ne na soyayya da ƙaunar juna. Bayan wata 6 kuma abin da ya faru ya kasance. Ya mai shari'a, idan ko wannan namiji zai saka kansa a Imran a lokacin da abin da ya faru ya kasance, iya adalci da za a yi wa Nasirin kenan. Ba kowane namiji ne zai iya zama da ita gida ɗaya ba bayan abin da idonsa ya gane masa. Dole ne a yi wa Imran adalci ta wannan ɓangaren. Bayan nan kuma mai gadi, ina son kotu ta bani dama na yi masa wasu tambayoyi. Kotu ta baki dama. Nan folisawa suka fito da shi, shi ma ƙwarai da gaske zuciyar Musaddiq ta karye. Yanzu idan mai gadin nan ya ba da shaida ta tabbata kenan laifin zina da ake zargin Nasirin da shi ya tabbata shi aikata hakan kenan. Ya yi kansa tambayar. Mai gadi ya fito, barista Jannat ta matso sannan ta ce masa ya sunanka? Cikin duburbucewa ya ce sunana Lawan. Lawan, wani dalili ne yasa zaka bar wani da ba mai gadi gida ba ya baka izini ya shiga gidan shi ba? Ranki ya daɗe, wallahi tsautsayi ne, wallahi bana manta wata rana ina zaune da safe mai gida zai fita, Imran har ƙofar matarsa ta rako shi, sunanta ban dariya ya shiga mota.
Sunanta ban ya shiga mota na wangale masa gada ya fice. Ba jimawa sai aka kwankwasa. Bayan na buɗe ni daga wancan ya nuno ɗaya daga cikin masu laifin da aka kamo gidan Musaddiq. Kallon shi Imran ya mayar gare su, sai yanzu ya kuka, tabbas shine wanda ya masa wawan naushi ya fice ransa ya ga wani ɗakin Nasirin. To shine ya je faɗa min cewa zaɓi to gare ni, na karɓi kuɗi su aiwatar da aikinsu ko su kashe ni su aikata da ƙarfi. Na tsorata sosai duk da kasancewa ta hatsabibi, amma na shiryu bana aikata irin waɗannan abubuwan. To bani da zaɓi, na ce ya gaya min menene nan yake karanta min buƙatar su. Kawai yana so zai shiga cikin gidan yayi awa wani ya fito. Na bashi awa guda kawai. Sannan duk abin da zai faru, duk wanda zai tambaye ni kawai na ce ita matar gidan ce ta bani izinin barin shi ya shiga, kuma ba ran nan ya fara zuwa ba. Haka na karɓi buƙatar su na aikata haka. Kwanaki da suka wuce kuma sai ga ɗan sanda yana min tambayoyi, shine aka kama ni aka kai ni caji ofis. Lawan ya ƙarasa zan amsa ina sun koyar da kai. Wucewar Jannat sannan ta ce, ya mai girma mai shari'a, mu ɗora akan labarin da na bayar daga farko. Ina son a bani dama na yi wa wannan bawan Allah tambayoyi wadda Lawan ya furta shi a matsayin wadda ya zo ya same shi. Kotu ta baki dama. Nan mutumin da suka sha duka kamar mai fuska duk ta je me ya zo ya shigo inda aka tanada domin waɗanda ake wa tambayoyi. Zuwa ya tsaya sannan Jannat ta matso ta ce masa, ya sunanka? Sunana Bello. Shin menene haɗinka da Musaddiq? Sannan menene haɗinka da gidan Imran da har ka je ka shiga har cikin ɗakin matarsa? Ni yaro ne ga Musaddiq, shi ya saka ni naje na samu mai gadi na yi masa magana ko na tilasta shi yayi abin da muke so ko kuma mu kashe shi. To da farko ya nuna rashin amincewa amma da ƙarshe ya amince. To sai da lokacin dawowar mai gidan yayi kawai naje ya buɗe min na shiga. Ita kuma dama Rakiya ta gama nata aikin domin mun gama da ita, ni da kaina na bata abin bacci ta saka wa Nasirin kuma ta yi baccin nake na shigar cikin ɗakin kuma dai ya shiru. Muna jin ka, sai kuma mai ya faru? Kawai sai na ɗau wayata na ɗauke ta hotuna yadda oga ya faɗa min, ko kusa da ita ban je ba balle can gefen gadon na kwanta, amma na fito a hoton ko taɓa ta ban yi ba. Cewa yayi ko cika kallon ta tayi zai tsiyaya min ido. Ina jin motsin Imran na lafe a ƙofa yana buɗewa na tunkuɗe shi na wuce da gudu. Ina zuwa gida kuma na bawa oga hotunan a take turawa Imran. Wannan shine abin da ya faru. Gyara tsayuwa Jannat tayi sannan ta ce, ya mai girma mai shari'a, idan aka ɗauki labarin Imran tun farko aka haɗa da na mai gadi aka haɗa da na wannan bawan Allah, babu buƙatar kiran waɗanda aka kama a gidan Musaddiq dukkan su domin masu tambayoyi kuwa shi kaɗai. Idan muka haɗa waɗannan kawai zai tabbatar mana da abin da muke zargi. In son a jirkinta shari'ar nan a gama ta yau, idan kotu ba ta ina ganin Musaddiq domin amsa min wasu tambayoyi na. Kotu ta baki dama, cewar alƙali. Folis ɗin da ke gefen su Musaddiq ne ya kama shi. Matsowa barista Jannat ta yi gabansa ta ce, kotu za ta iya sanin cikakken sunanka? Tsawon minti 2 Musaddiq bai ɗago kai ba, kowa a kotu ya zuba masa ido. Gyara glass ɗin idonsa alƙali ya sannan ya ce, kotu ba wajen wasa ba ne, tambayar ka aka yi kayi shiru. Ba a taurin kai a nan ko kaɗan. Musaddiq baya son a yanke masa hukuncin da ba zai iya ɗaukan mataki akan Imran da Jannat ba. Gwara ya yi biyayya su yanke masa sassauƙan hukunci yadda zai ɓata wa Imran da ita kanta lauya da ke tona masa asiri. Yanzu a na'imar jama'a cikin rana yake wannan zancen duka cikin tantiranci. Ya ce, sunana Musaddiq Ismail. Musaddiq shine menene dalilin da ya sa ka aikata gaba ɗaya waɗannan laifukan ga Imran? Ga Imran kana da wata hujja? Jannat ta tambaye shi kai tsaye, ya amsa da sabida na tsane shi, ba ni son shi ko kaɗan, ya fi ni komai, a komai ma ya fi ni, shi yasa na tsane shi. Kana nufin kai tsaye dai kai maƙiyin shi ne? Eh, ya amsa a gadarance, amma kamar ina ganin ƙiyayyar da kake wa Imran bai kamata ta shafi matarsa da danginsa ba. Da ka tsaya a kansa kawai. Saboda ina son matan shi ne, son ta nake kuma ba zan daina son ta ba. Abin da baki sani ba, har asiri na yi mata. Eh, na mata asiri yadda ba zai iya min musu ba. Hakan ne ni na yi masa saboda Imran har boka na ɗauko cikin wannan gida ya yi min aiki kuma aikin ya ci akan Imran. Don na ce sha ƙwaya zai sha, da na ce yi kaza zai yi. Na tsane shi fa kuma tsananta ta tana nan kai sai na ɗau mugun mataki a kansa. A taƙaice yanzu da Musaddiq ya amsa gaba ɗaya laifukan da ake zargin sa da su kai tsaye ba tare da ɓata kotu wahala ba. Cewar Janna tana matsawa baya saboda kamar Musaddiq zai cije ta. Ta tabbatar da babu anko a hannun samarin ta zai yi. Na amsa duka na yi, cewar Musaddiq. Jewa Janna ta yi sannan ta ce, ya mai girma mai shari'a, da wannan ɗan jawabin nake so kotu ta gaggauta yankewa Musaddiq hukunci daidai gwargwado da abin da ya aikata tare da yaransa duka. Na gode ya mai shari'a. Gyara zama alƙali yayi da 'yan rubuce-rubuce sannan ya ce, a bisa hujjoji da shaida da aka samu da kuma amsa laifi kai tsaye ba tare da wahalar da shari'a ba, kotu ta yanke waɗannan mutane hukunci kamar haka. To masu sauraro, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za.